Idan ba ku manta ba, a karatunmu da ya gabata mun karanta ayoyi daga cikin ƙarshe-ƙarshen ayoyi na Suratu Ibrahim alaihi salam, waɗanda maudu'insu ke da muhimmanci ƙwarai da gaske, maudu'i akan zalunci. Wannan dalili yasa na ga darasin yau shi ma jingina ne akan wancan darasin, don haka ba buƙatar mu sake ƙara wani karatun, wancan karatun da ya wadatar, sai dai mu ƙara daga cikin fa'idojin da waɗancan ayoyi suke karantar da mu dangane da mugunyar da zalunci ke da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar, muhti'ina muqni'i ru'usihim, la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Waɗannan su ne ayoyin da muka karanta, waɗanda a cikinsu Allah Maɗaukakin sarki ya ce, karka taɓa tsammani cewa Allah ya rafkana ne ko ya manta abin da azzalumai suke aikatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba mantawa ya yi ba, kuma ba ya bar zancen ba ne akan an ci an cinye kuma ba za a sake ta da shi ba. A'a, Allah yana jinkirta su ne zuwa ranar da za a yi hisabi akan abin da suka aikata, a ranar da idanduna za su yi zuru-zuru gulu-gulu. Muhti'ina muqni'i ru'usihim, ranar da zaka ga azzalumai sun fito a cikin gaggawa, a rikice, wujuju, sun ɗaɗɗaga kawunansu sama, la yartaddu ilaihim tarfuhum, ko kyafta ido ba sa yi, wa af'idatuhum hawa, zukatansu kuma suna matsayin wofi, ba komi a ciki na tunanin abin da za su saƙa ko za su warware, ba abin da ke cike da zuciyarsu sai tsananin tsoro da firgici da damuwa akan halin da za su samu kansu a ciki a wannan rana. Waɗannan ayoyi suna da buƙatar mu ƙara tsoratar da kanmu da junanmu akan zalunci, saboda kar mu faɗa kan wa'idin da ke cikin waɗannan ayoyi. Abin da ke cikin waɗannan ayoyi babba ne. Abin da Allah ya ce za a yi wa azzalumai a ranar ƙiyama gaske ne. Don haka kar mutum ya yi wasa da wannan gaskiya har ta zo ta bayyana a gabansa a ranar da ba za a samu damar da za a dawo ba balle a gyara. Kowanne daga cikinmu yana da rabo kaɗan ko mai yawa daga cikin ayyukansa na mu'amala tsakaninsa da mutane ko tsakaninsa da Ubangiji da zai iya zalunci. Wanda duk ya wa'aztu da waɗannan wa'azozi da waɗannan ayoyi da wannan gargaɗi, sai ya jawa kansa kunne, to ya kuɓuta. Wanda ko ya yi biris da su, ya ji an karanta, an ƙara karantawa, an nanata, amma ya kunnen uwar shegu, to duk abin da ka ji an faɗa a cikin waɗannan ayoyi da shi za a yi. Allah ya ce yana jinkirta wa waɗanda suka yi zalunci ba don saboda ya manta ba ko saboda ya rafkana ko aiki ya masa yawa. A'a, yana so ne su ci gaba da yin zaluncin yayi yawan da idan Allah ya kama su, wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. A cikin wannan zamani namu, kuma musamman a cikin wannan ƙasa tamu da al'ummarmu, zalunci ya zama kamar abun ado. Idan mutum ya iya wa kansa wai shi ba azzalumi ba ne, har ma ya zama abin da za a nuna shi. A zamunan da suka gabata na magabata, Da waɗanda suka bi shiriyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai a rinka nuna azzalumin, a cewa ne azzalumi ne. A cikin tarihin magabata, duk wani azzalumi zaka ji ya shahara, ce abun mamaki ne a irin wancan zamanin wane ya yi zalunci. Amma a wannan zamani, zalunci ciki, zalunci waje, zalunci a gwamnati, zalunci a kamfanoni, zalunci a ƙungiyoyi, zalunci a ɗaiɗaikun mutane, zalunci har a cikin gidaje, har a iyalai, tsakanin mutum da matansa, tsakanin mutum da 'ya'yansa, tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, tsakanin ma'aikata, tsakanin abokan sana'a, tsakanin 'yan kasuwa. Kowa yana so ya ga ya tauye haƙƙin wani ko ya dunkufar da wani, shi ya yi sama. Ballantana kuma a tsakanin shugabanni da mabiya, a tsakankanin 'yan siyasa, da kuma tsakanin talakawa da waɗanda suke riƙe da madafun iko. Manufata akan wannan karatu a yau shine in yi wa kaina da ku duka gargaɗi akan abubuwan da suke a cikin Alƙur'anin Allah Tabaraka wa ta'ala da abubuwan da suka zo daga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yake nuna tsananin narko akan wanda ya zama azzalumi, sawa'un wannan zalunci babba ne ko ƙarami, wato zaluncin da ke tsakanin mutum da Ubangiji, ko kuma ƙarami wanda ke tsakanin mutum da mutum. Zalunci duka zalunci ne, kuma babu wanda Allah zai bari a ranar kiyama ba tare da ya yi hisabi a kai ba. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye haƙoƙi. Wallahi duk wanda ya mutu akwai haƙƙi a kansa na zaluncin da ya wa wani. Wannan maganar ba za ta taɓa mutuwa ba. Mutum ya yi, ya manta ya yi, amma Allah bai manta ba. Masu rubutu a wurin Allah ba su manta ba. Za a zo a ranar kiyama a ba wa mutum littafinsa ya karanta abin da ya yi. Nawa ya ne kuɗin mutane, mutuncin mutane nawa ya wulaƙanta, darajojin mutane nawa ya ƙasƙantar, mutane nawa ya nuna mugunta da ƙeta a kansu, a kan jininsu, lafiyarsu, dukiyarsu ko mutuncinsu. Sannan kuma wannan karatu na yau zai yi magana akan ɓangarori na zalunci, wanda a ciki har zai yi magana akan zaluncin attajirai da 'yan kasuwa, musamman a wannan zamani namu da 'yan kasuwa miyagu, masu miyagun zuciya, waɗanda suke neman inda za su samu damar da za a ɗebi jinin mutane masu sayar za su yi. Su ne waɗanda suke saye kayan abinci da kayan bukatu su je su ɓoye saboda ya ƙara tsada. A halin da ake ciki na tsadan nan, tsadar ta ƙara tsada, su kuma kullum a ce suna samun hauhawar kuɗi. Da waɗanda suke saye kuɗaɗe na ƙasashen waje su yi holding ɗinsa, musamman dala, a rasa ta a ko'ina saboda tsadar ta ƙara tsada. Wallahi dukkansu sun faɗa cikin abin da za mu ji daga cikin ayoyin Allah da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya hana zalunci, ya kuma ce inda za a yi zalunci da shi ya kamata ya yi, don kowa nasa ne, kuma ba wanda ya isa ya tambaye shi, la yus'alu amma yaf'al, kuma duk abin da yawa kowa ta sha. Shine mai ƙarfi, dhul quwwatil matin, shine almuta'al, mai ɗaukaka, dhul kibriya wal azama. In ya ga dama zai iya taka kowa, ya ƙona kowa, ya kashe kowa, kuma ya hana kowa komi. Dama komin da zai bawa kowa nasa ne, don haka in ya ga dama ya hana, ba wanda ya isa ya ce masa komi, kuma bai yi zalunci ba. Amma ya ce shi ya hana kansa zalunci, ba wanda ya isa ko ya yi zalunci Allah ya bar shi. Allah ce inna Allah la yuzlimu mithqala dharra. Hakika Allah baya zalunci ko da gwargwadon ƙwayar zarra ne na haƙƙin wani, sai Allah ya bashi haƙƙinsa. Allah ce wala yazlimu rabbuka ahada.
Kowaye, da mutum da aljan da dabba da halittu waɗanda ba sa motsi, da musulmi da kafiri, da wanda Allah ke so da wanda ya ƙi, duk Allah baya musu zalunci. Wama Allahu yuridu zulman lil alamin wama rabbuka bi zallamin lil abid. Sannan Allah tunda shi ba azzalumi ba ne, baya son azzalumai. Inna Allah la yuhibbu zalimin. Sannan Allah ya tanadar da azaba mai girma ga duk wanda ya zama azzalumi. Wa man yazlim minkum nuziqhu azaban kabira. Sannan Allah ya halakar da mutane da yawa a baya. Duk waɗanda ka ji Allah ya halaka su nan, zalunci yasa Allah ya halaka su. Wa tilka qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna li mahlikihim maw'ida. Waɗancan alƙaryu da ka ji a baya an halaka, mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Lut, mutanen Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Shu'aib, duk waɗannan an halaka su ne, zalunci ne ya jawo Allah ya halaka su, ko zaluncin tsaki tsakaninsa da su, ko zaluncin da ke tsakaninsu da junansu. Shi yasa Allah ya tsine wa azzalumai. Fa azana mu'adhdhinun al-la'natullahi 'ala adh-dhalimin. Shi yasa Allah ce ranar kiyama duk azzalumi zai tashi yana cizon yatsa, ba yatsa ɗaya ba, biyu ba, ba biyar ba, dukkan hannunsa zai tura a cikin bakinsa yana cizawa. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Allah ya ce irin wutar da zai sa azzalumai wuta ce ta musamman. Inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Allah ce ya tanadar da wata irin wuta ta musamman ta shigar azzalumai, waɗanda katangarta ta kewaye su, ba wurin fita, sannan ba abin sha, ba abin sanyi, ba abin iska. Wa in yastaghisu, idan suka nemi taimako ko agaji a ɗan sanyanta musu, yughathu bima, sai a kawo musu taimakon ruwa, amma wannan ruwa kalmuhl, mai tsananin zafi ne kamar tafasasshen dalma, yashwil wujuh, wanda tun ba a sha ban aka kawo kusa da fuska sai fuskar ta soye ta zube a ciki, kuma a ce dole sai ka sha. Bi'sa sharab, Allah ce tir da wannan abun sha, wasa'at murtafaka, kuma wurin zaman yayi muni. Wallahi haka azzalumi zai zauna. Kuma duk abin da ya zalunci a kai za a ce je ɗauko ya kawo, kuma babu a ranar. An ce dole sai ya kawo, kuma in ya nema ba zai samu ba. Azaba ta ko ta ina. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa tara zalimina lamma ra'awul azab yaquluna hal ila maraddin min sabil. Zaka ga azzalumai a ranar kiyama idan suka ga azaba tun kafin su shiga, zaka ji suna cewa ko akwai damar da za a koma mu ba su haƙƙinsu, mu mayar wa masu haƙƙi haƙƙinsu, mu canza hali, mu zama nagari, mu daina zalunci. Wa tarahum yu'raduna 'alaiha khashi'ina min adh-dhul. Zaka gansu an jera su a gaban wuta, an gurfanar da su a gaban wuta, khashi'in, suna kaskantattu, min adh-dhul, a cikin kaskanci, yanzuruna min tarfin khafi, an gurfanar da su sun sa akan wato watara kulla ummatin Jafiya, sun yi kneel down, an kifa su a ƙasa, an ɗaure hannayensu ta baya, yanzuruna min tarfin khafi, suna ta kallo da kiftawar ido, ba sa iya ɗaga kansu don tsaban tsoro da ƙasƙanci. Sun yi haka sai dai mutum yana ƙoƙarin kyaftawa, yana leƙowa ya ga me ake yi, yana tsoron yaushe za a cafke shi. Wa qala alladhina amanu inna adh-dhalimina innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm al-qiyamah ala inna adh-dhalimina fi adhabin muqim. Duk wannan ayar akan azzalumai ne.
Allah ya ce azzalumai za su zauna a cikin azaba madawwamiya, ba za su fita ba. Wa ma kana lahum min awliya yansurunahum min dunillah. Allah ya ce a ranar kiyama kuma ba za su samu wasu masoya magoya bayan su a nan duniya, masu musu kirari a nan duniya, masu zama a fadar su a nan duniya, masu wanda in sun samo sun yi zaluncin za su raba da su, ba za su taɓa samun su a ranar kiyama su zo su taimake su ba. Wa man yudlilillahu fama lahu min sabil. Duk wanda Allah ya batar da shi bai da wata hanya ta shari'a. Shi yasa za ga azzalumai suna ta ƙara ɗimauta a ciki, saboda yayi wani zaluncin da Allah ya fushi da shi, sai Allah ya ce sai ka shiga wuta kuma ba zan baka dama ka tuba ba. Shi yasa mutum zai yi ta jin wa'azi, yayi ta ji yana gani wasa kuke yi, wallahi ba zai canza ba. Shine ma'anan yu'akhiruhum liyawm. Allah ya jinkirta musu sai sun je. In kai zaluncin da har Allah ya tsine maka akan zalunci, to ba za ka taba tuba ba. Kuma duk abin da aka faɗa na ayoyi akan Alkur'ani, wallahi ba za ka ji ba. Walau ja'atun kullu aya, duk ayar da ta zo Alkur'ani ka karanta masa ba za ta masa amfani ba, saboda Allah ya riga ya tsine masa kuma ya ce sai ya shiga wuta, sayasla naran zata lahab. Duk wanda Allah ya alkawari ya ce sai ya shiga wuta, kuma Allah ya toshe masa hanyar shiriya, to ba zai shiryu ba, saboda haƙƙoƙin bayin Allah sun yi yawa a kansa, ta yadda in an ce ya tuban ba yanda zai yi tuban ya iya masa amfani, sai Allah ya hana shi tuban. Shine yadda Allah yake batar da wanda ya ga dama kenan. Sai Allah ya ce to ku ji, istajibu li rabbikum, ku amsa kiran Ubangijinku, ku daina zalunci. Min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah, tun kafin ranar da ba za a samu damar komawa baya ba a wurin Allah. Allah ba zai canza ya fasa ba, ku kuma in kun je ba za ku dawo ba. Malakum min malja'in yawma idh, a wannan ranar ba kwa da wata mafaka ko wata maboya. Wa malakum min nakir, kuma ba kwa da daman da za ku yi inkarin wani abu ku ce a'a ka ja musu kana hayaniya a nan ka ci kuma ka zo kana ta wani bayani ai covering. Ba maganar covering a ranar kiyama, duk abin da kai sai ya fito. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihu Muslim, hadisul qudusi na Abu Dharr. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce inni haramtu zulm, ni na haramta zalunci. Da na fara haramtawa sai na haramta wa kaina. Haba, tabarakallahu rabbul alamin. Ubangiji saboda munin zalunci yana da damar da zai yi, kuma in yayi bai yi zaluncin ba, saboda bayin nasa ne. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Dukkan mu duniya wallahi in Allah ya ga dama ya kona mu bai zalunci ba. Abinda muka ci na ni'imar mu rayu kadai ya isa in Allah ya ga dama ya kona mu magana ta kare. Kamar yadda in ka yanka tinkiyarka ka kona ta ka cinye, wanda zai ce ka yi zalunci ba taka bace. Duk abin da ka ɗauka naka ka kashe, ba wanda zai ce ka yi zalunci. Mu na waye? In Allah ya murkushe mu ya kashe mu sai a ce wani sai a ce ya yi zalunci, nasa ne, amma ce ba zan yi ba. Kana ji wani zai yi Allah ya bar shi. Waja'altuhu bainakum muharrama, sai na sanya shi ya zama haram a tsakaninku. Fala tazalamu, kar ku riƙa zalunci, kar ku cuci ƴan uwanku. Duk wahalar da mutane suke ciki a ko ina ne, musamman a halin da ake ciki a ƙasar nan, babu wani abu na laifin Allah. Allah ya haramta wa kansa zalunci. Duk abin da muke roƙa Allah ya bamu, ba abin da kuka nema Allah bai baku ba. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, kamar yadda muka karanta a baya. Amma waɗansu saboda zalunci sun riƙe sun hana kar ya zo hannunku. Ba wani abin da ɗan adam ya nema Allah bai bayar ba. Da Allah ya bayar sai ce a hannun wane ka miƙa wane, wane ka miƙa wane. Duk abin da ka ga an rasa wani ne ta hanyar zalunci ya hana ka ka samu. Amma ba abin da kuka nema wanda babu a nan duniyar. Ko akwai? Akwai abin da sai daga lahira ake ɗebowa a kawo? A cikin duniyar yake. Kana ta roƙa baka samu ba saboda Allah ya ba wani ya ci ya baka shi kuma ya hana ka. To shine Allah ce kar ka yi tsammani Allah ya manta ko Allah ya rabkana ko wayonsu sun zama smart, Allah har za su iya masa wayo. A'a, ba haka bane. Allah yana jinkirta musu ne zuwa ranar da zai kama su, ta yadda in ya kama su ba kubcewa.